Wato za mu iya cewa burin Dangote ya cika, ya sa wa bawan Allah nan ido har Tinubu ya sauke su a muƙamin da yake. Amma kuma na ga mutane da yawa suna fitowa suna yaba Dangote wajen ƙoƙarin da ya yi wajen tona masa asiri har duniya ta yi ta. Amma kuma mutane ba san cewa Dangote ba fa ku yayi wa ƙoƙari ku mutanen Najeriya ba ko kuma gwamnatin Najeriya ba. Dangote kansa da kansa yayi wa yaƙi domin muradin kansa, ba wai muradin kanka ba. Idan har Dangote zai yaƙi akan muradin kanka ne, me yasa bai yi a baya ba? Wallahi wallahi gwara bawan Allah nan so dubu akan Dangote. Gwara bawan Allah nan da yake kan wannan kujerar so dubu akan Dangote. Duk da dai ba amfaninsa muka sani ba, ba komai ba. To wai in tambaye ku mana, waye ne ba za a ɗaura shi a wannan kujerar bai yi sata ba ne? Yanzu a cikin manya-manyan mu na arewacin Najeriya akwai wanda zai je wannan gurin bai yi sata ba? Ai ba ma shi ba, ai wanda ba su kai sa ba ma barayi ne. To me ne za mu zo mu dinga tada jijiyoyin wuyan mu akan abin da kai in kanka in an sauke shi din, ko kuma idan ya sata din, ko kuma idan an maida dukiyar, ba wani amfani za ta yi maka ba kai talaka, har ka zo kana murna? Kuma bari tabbatar muku da cewa wallahi illar da Dangote yayi wa arewacin Najeriya, wallahi wannan bawan Allah bai yi wa arewacin Najeriya haka ba. Dangote yana ɗaya daga cikin wanda ya sa aka sauke subsidy na fetur mai. Tsadar rayuwa da muke ciki a yanzu, wallahi Dangote yana da sa hannu wajen ƙaƙaba shi. Tun lokacin Goodluck Dangote yake bi a cire subsidin mai, ba a cire ba har sai da Baba Buhari ya hau. Da sa hannun su Dangote da ba da shawarorinsu aka je aka cire subsidin mai. Wato a yanzu wahalar da kake ciki, wallahi Dangote yana ɗaya daga cikin sabbabata a rayuwarka. Kuma wai mu tsaya ma mu dinga mu ma bar wannan tambayar, wai dan girman Allah Dangote ba shine wanda yafi a Afirka wanda yafi kowa kuɗi ba? Kuma sannan Bahaushe, kuma sannan ɗan Kano. Dan Allah ku gaya mana wani ci gaba ya kawo yankinsa ko kuma ya kawo 'yan arewa. Na tabbatar da cewa wallahi a cikin dukiyar Dangote da kamfaninnikan Dangote, a cikin jama'ar da suke ci a ƙarƙashin Dangote, wallahi sai ka cire mutum 100. A cikin mutum 100, wallahi kaso 80 duk 'yan kudancin Najeriya waɗanda ba Hausawa ba sun fi cin albarkacinsa akan Hausawa. Kaso 20 Hausawa wanda suke cin arzikin Dangote, wallahi idan ka je ka same su a ƙasƙance suke, leburori ne ko kuma ce direbobi ne. Amma duk waɗanda kake gani a manya-manyan kamfanin, dan Allah ku ƙirga mana kamfaninsa guda 20 ko guda 30 wanda yake cikin arewa, kuma ku je ku ƙirga mana wanda yake kudancin Najeriya. Tunda kuke, kun taba ganin Dangote ya yi ihu akan kashe-kashen da ake yi a arewa? Kun taba gani ya fito ya yi jijiyar wuya kamar yadda ya yi akan wannan bawan Allah? Kun taba gani ya yi? Kun taba gani ya fito ya ce a dakatar da abin da ake yi, ko kuma ya ba mutane ya fito da mafita, ya ba da kuɗinsa domin tsaye da abin da yake faruwa a arewa? Amma mutane kun zo kawai kun yi ruwu, ya sa an sauke shi, ya saci kuɗi. Waye ba zai saci kuɗi ba? Lokacin Buhari, na rantse da Allah, a cikin waɗanda aka dawo da kuɗin su a Najeriya barayi, har a makabarta an je an toni kuɗi. Ina kuɗin yake? Kuɗin da in an sata, in ma ba a sata ba, in an dawo da su, in ma ba a dawo da su ba, kai talaka ba abin da zaka sani, ba wani jin daɗi, ba wani aikin da za a yi maka, har ka zo kana tada su jijiyar wuya. Wanda ga baki ɗaya duk wanda za ka ga ya fito yana ihu akan muradansa ne, akan muradansa ne, ba wai akan muradan talaka ba. Wallahi gwara bawan Allah nan so dubu akan Dangote, wallahi gwara shi. Yau Dangote yana ɗaya daga cikin masu kuɗin Afirka wanda a yau in aka ce za a raba Najeriya da Arewa, a je ba ma'aikata ba komai, su Dangote za su iya riƙe Arewa, ba ma wai su yi aiki ba, su riƙe Arewa har Allah ya kawo lokacin da za a toni arzikin Arewa. Amma ko magana ba sa yi, ko aiki suka tashi sai dai su je su yi shi a kudancin Najeriya, ko ma'aikata za su ɗauka sai su ɗauka a kudancin Najeriya. Ba za ka taɓa ganin ya fito ya dage akan matsalar Arewa ba, sai akan matsalar muradin rayuwarsa, saboda ya samu kishiya, zai haɗa shi da kishiya, zai yi masa kishiya, shine ya sa shi a gaba, sai da ya sa aka sauke sa. Amma kun fito kuna jin daɗi, kuna ganin cewa kamar abin kirki yayi, kamar wani abin kirki yayi. Nan ko muradansa yake so ya cikawa. Wanda duk wata masifar da kuke ciki akwai, wallahi akwai sa hannun Dangote a ciki, akwai sa hannun Dangote a ciki. Amma kun zo ga inda ya dace a yi magana, ga inda ya dace ya yi ihu, ga inda ya dace ya yi jijiyar wuya, duk babu wannan. Sai dai idan an kashe gari ko an kashe iyayen gari ko an tayar gari, a ce ya tura kaza, ya tura kaza. Wannan muke so? Wannan muke so? Wa yake jin daɗin dukiyarsa a matsayinsa na Bahaushe? Eh, to yanzu ka sa an sauke sa, kuma wanda aka sauke shi din an je an ɗaure Inyamurai ko kuma Yarabawa, su ma kuma sai ka sa musu idon ka gani.
Idan ka yi wa naka bakin ciki, ai wayanda za a ɗora baka isa ka yi musu bakin ciki ba, kuma dole su yi abin da suke so. Saboda kawai yana so ya haɗa ka, saboda yana so ya maka kishiya, shikenan ka tashi ka tada jijiyar wuyanka sai da ka sa aka sauke sa. Wallahi bana goyon bayan bawan Allah nan, kuma bana goyon bayan Dangote, saboda na san illar su ne. Na san ba wai muradin Najeriya bane, ba wai muradin talakawan Najeriya bane, muradin kansa ne yasa ya tada jijiyar wuya. Ko kuma kuna nan kuna cewa yayi kaza, yayi kaza. Dubu irin sa nawa suka yi? Dubu nawa suka yi wannan satar? Shi da shi ma ba ƙarami bane. To Allah ya sa mu dace. Duk mai tunanin cewa wai Dangote yayi ne saboda Najeriya ko saboda arewacin Najeriya, wallahi yayi ne saboda kansa, yayi ne saboda tattalin arzikinsa, yayi ne saboda baya so a masa kishiya. Amma ku daina tunanin cewa wai don ku yayi. In har don ku yayi, Allah me yasa tun a baya bai yi ba?
Watakan sojojin Najeriya sun samu nasarar cafke wannan babban kwamandan sojan wanda ya jagoranci juyin mulki a ƙasar Benin, bai samu nasara ba. Bayan share sati ɗaya sojojin suna neman sa ruwa a jallo, kafin daga baya suka samu suka danke shi. Yanzu dai yana hannu, yanzu haka yana hannu. Kuma sannan a ta wani ɓangare za ku ji labari cewa shugaban ƙasar Amerika ya ƙaddamar da wani ƙuduri na hana wasu ƙasashe guda bakwai shiga cikin ƙasar Amerika. A cikin wannan ƙasashen har da ƙasashen AES kenan, watan Burkina Faso, Mali da Niger. Shugaban ƙasar Amerika ya hana su shiga cikin Amerika gabaki ɗaya. Duk wani ɗan ƙasashen nan, in dai da fasfo ɗin ƙasar nan kake, ba za ka samu shiga cikin Amerika ba. Kuma sannan ya ƙara tabbatar da cewa ba su kaɗai ba, akwai kamar su Siriya, sannan da wa'anda suke da riƙe da takardar izinin shiga ƙasa na 'yan gudun hijira, wata 'yan Falasɗinawa kenan, su ma an hana su shiga cikin ƙasar America in dai kana riƙe da wannan takarda. Bayan nan gudun kuma akwai Sudan ta Kudu, ita ma ba za ta samu shiga cikin ƙasar America ba. To da wannan matakai matakai da shugaban ƙasar America ya ɗauko, to idan baka shiga America ba za ka rayu ba ne, ko me yake nufi? In baka shiga America ba, ba za ka rayu ba ne? A ƙyale mu a ƙasar mu, ƙasar mu ya ishe mu, mu wata ya mu ji daɗin macin ƙasar mu har mu koma ga ubangijinmu. Banda ƙasar America, akwai ƙasashe da yawa da zaka je kai rayuwanka, in kasuwanci ne ko me, zaka je ka yi su cikin freedom da cikin kwanciyar hankali. Da haka mu ma din ba ma buƙatar shiga cikin America, kuma kasa shigo ƙasar mu, kowa tsaya inda yake, shine magana. Ko in ce muku 'yan ƙasashen AES, ku kuna buƙatar shiga cikin America ne? Dole sai da America zaka rayu? Ku gaya mana a comment section. Mu dai muna tunanin cewa America ta je ta rayuwanta, ba a buƙatar shiga ƙasanta tunda ta ba ta buƙatar mutane shiga ƙasansu. Ba shikenan ba, dole sai kun yi rayuwa da America? Ku gaya masa a comment section.